Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A gaban Ummi take ta zancen yadda yanayin bikin zai kasance. Ita kam Husna tana kallon rashin kunyar baby sister a gaban Ummi sai ta ringa wannan zancen, kuma ta san za ta sanya ta jin kunya, amma ta kasa fahimtar hakan. Ummi ita da kanta ta fahimci hakan, dariya kawai ta yi musu. Tana son komai irin na Husna. Tana son kunya irin tata domin mace mai kunya ta yi ne ta ko ta ina. Ita da Abdul ɗin duka ba baya ba wajen kunya, za ta ga yadda za a yi ranar auren nan. Itan ce ko kuma Abdul ɗin ne. Wani lokuta da yawa idan Ummi ta zauna tana kallon Husna, takan ga wasu daga cikin halayyarsu iri ɗaya ce da Abdul ɗin. Sai dai ita ta ɗan fi shi sakewa. Bayan sun yi isha'i ba su wani ɗauki lokaci ba suka kwanta bacci domin yanayin sanyi na wajen. Magani sosai Gwaggo take yi wa Ummi domin zan iya ce muku cikin kwana ɗayan da suka yi cikin wajen, Ummi ta ci baki ɗaya ƙafofinta sun sake. Ba ta jin wani zafi ko kuma nauyi. Ga dukkan alamu maganin da ake yi akwai gagarumar nasara a ciki. Haka wajen Husna ma, ita ma wasu irin ganyayyaki Gwaggo take ba ta tana ci, ko na mene ne oho. A Madina kuwa duk wata damuwar duniya ta taru ta yi wa Abba yawa, ta ko'ina babu sauƙi. Yanzu haka ya kira wayar Alhaji ya fi abin da ya fi, amma kuma ya ƙi ɗagawa. Ga wajen Hajiya ma babu sauƙi domin kuwa ita ma ta yi masa gargaɗi akan kada ya sake ya kira ta idan bai samo iyalansa ba. Ga shi har yanzu ya yi iya nemansa bai gano inda suka tafi ba. Wayarsu ta daina shiga gabaki ɗaya. Abin da bai sani ba shine su kam sun daɗe da sake layi, wancan sun zub da su, ko zai yi kiran duniya babu wanda zai samu cikinsu. Daga Ummi har baby sister da Muhammad ɗin kullum hankalinsu baya jikinsa. Ya kira 'yan uwansa, yayyinsa da ƙannensa akan yana tunanin cewa su za su faɗi gaskiyar lamarin ko iyalansa sun iso gida. Amma amsa ɗaya ce suke bashi, shine ba su iso ba. Abin da bai sani ba shine gabaki ɗayansu Hajiya ta yi musu gargaɗi da iyaka. Akan idan suka yarda suka tofa masa wani abu, ko da bata san wanda ya faɗa ba a cikinsu, to duka ransu sai ya ɓaci. Hakan ya sa suka guji ɓacin ranta suka ƙi faɗa masa. Yanzu ma haka wajen aiki yake zaune, idanuwansa sun yi jazir. Bai san yana yi wa Ummi da yaranta wani mahaukacin soyayya ba sai da suka ɓace, ya neme su ya rasa. Lallai ya san idan ya rasa Ummi cikin rayuwarsa ya yi babban rashi, domin ko a yanzu ya fahimci amfaninta gare shi, ya kuma fahimci mahimmancinta da girmanta gare shi. Ganin babu wani abin da zai iya taɓukawa cikin ofis ɗin ne ya sanya shi ya miƙe ya nufi gida. Abba ya rame gabaki ɗaya ya fice a hayyacinsa. Cikin sati ɗaya har wani ɗan tsufa ya yi. Shiga gidan ya kai tsaye nufi sashinsa, rabonsa da ya duba Hafiza ko kuma ya sanya ta cikin idanuwansa tun ranar da ya shiga neman Ummi ta shaida masa bai ba ta ajiyarta ba. Da daddare kuwa bacci ɓarawo kawai shi ne ya ɗauki Abba. Ai kuwa farkawar da zai yi ya farka da wata matsananciyar ƙaunarta. Zai iya faɗin cewa ko farkon ganinsa da ita bai so ta irin haka ba. Yadda yake ji cikin zuciyarsa zai iya shiga mummunan hali idan bai ganta ba nan da kwana ɗaya. Kwanciya ya yi a kan bed domin rashin ƙarfin jikin da yake fama da shi, yana kwance duk wani abun duniya ya dame shi. Bai san lokacin da ya fara sambatu ba yana faɗin, "Why Safiya, me na yi miki haka? What have I done to deserve such punishment? Kin raba ni da ke, kin raba ni da yarana wanda nake kallon su na ji daɗi. Please Safiya, ki dawo gare ni, I'm sorry. Ba zan sake ɗaukar hukunci a kanki ba. Safiya, na sani ke masoyiyar asali ce, ba za ki taɓa cutata ba. Ban san menene ya rufe min idanuwana ba har na kai ga aikata wannan mummunan hukunci. Na furta miki kalma mai zafi, kalmar da Ubangiji kansa baya so a furta ta. I'm sorry, I'm sorry Safiya." Abba kenan, ka yi wasa da damar ka, ka ba wa kanka da Ummi distance mai tsawo, yayin da ita kuma Ummi ta yi ƙoƙari wajen maintaining distance ɗin. Haka Abba ya yi ta sambatu kamar ƙaramin yaro har barci ya ɗauke shi. Yana tashi ya miƙe ya haɗa kayansa, sai da ya gama haɗa komai ya fice. Shi kam ya ma manta da Hafiza cikin gidan. Shi dai ba zai tsaya a ko'ina ba sai Najeriya. Zai je wajen mahaifiyarsa ya roƙe ta ta daina punishing ɗin da take yi da shi, ko zai ji sanyi cikin wannan lamarin.
Idan ya so idan ta wuce ko za ta taimaka masa wajen neman iyalansa. Domin ya san ko da addu'ar alkhairi ta yi masa ita mahaifiya ce, kuma insha Allahu za a dace. Ai kuwa dama shi kam yana da biza ko ina zai je cikin faɗin duniya, domin shi ne dakta ɗin da babu kamar sa, a koda yaushe ya tashi zuwa wata ƙasa sai an haɗa shi da security guard domin tsaron lafiyarsa. Wannan karon ma hakan ne ya faru, ai kuwa ba su daɗe ba jirgin su ya ɗaga zuwa Najeriya. Ƙarfe 6 na yamma ta yi wa Abba a cikin garin Abuja. Abba bai tsaya wani abun ba sai sallah kawai da yayi, yana idarwa kai tsaye suka bi jirgin zuwa Gombe. Ai kuwa yana isa dama an sanar da gwamnati ɗin ƙasar isowarsa, sun tanadar masa motocin hawa. Yana zuwa ya shiga suka wuce gida kai tsaye. Lokacin da ya isa cikin gidan ana fitowa daga sallah, ai kuwa Abba yana fita a mota idanuwansa suka sauka akan Abdul. Wani irin sanyi ya ji cikin ransa, yanzu ya tabbatar da cewa iyalansa suna kusa ba su yi nisa ba. Ko da daga nesa ya gan shi ya hangi wata 'yar ko da daga nesa ya gan shi ko da yake daga nesa ya gan shi har wata 'yar cika da ya yi, wato hakan yana nufin sun ji daɗin su ba tare da yana kusa da su ba kenan. Ƙarasawa ya yi Abdul zai sanya ƙafafunsa cikin sashin su ya ji an dafa shi. Tsayawa ya cak domin ko da a ce bai juyo ba ya san mahaifinsa ne. Ko daga yanayin takun da ya ji a kusa da shi ya san mahaifinsa ne. Balle ya kai ga ƙamshin turaren da ya san mahaifinsa kaɗai yake amfani da shi, sai kuma shi. Amma shi nasa ya ɗan bambanta domin kuwa yana yin haɗi da wani. Kasa juyawa ya yi gabaki ɗaya sai kunyar mahaifinsa ta cika shi. Ya biye wa son zuciya ya saɓa wa mahaifinsa. Amma kuma babu yadda ya iya ne domin kuwa umarni ne daga mahaifiyarsa. Ya bi umarninta kuma ya ga alkhairai da yawa cikin bin umarninta da ya yi. A hankali Abba yake buga hannunsa a kafaɗar Abdul. Juyowa Abdul ya yi jiki babu ƙwari. Yana juyawa Abba ya yi hugging ɗinsa yana faɗin, "Na tuba yarana, na tuba, ku yafe ni. Na san na yi laifi amma kada ku sake yi min irin wannan hukuncin, wannan hukuncin ya yi tsamari a gare ni." Abdul bai ce komai ba har Abba ya sake shi ya ɗan ƙara bubbuga kafaɗunsa sannan ya ce, "Ina ummanku?" Shiru Abdul ya rasa mai zai ce masa. Abba da ya ga bai ce komai ba kawai sai ya sake shi ya shige ciki. Tsayawa Abdul yana jiran fitowarsa domin ya san dole zai fito don Ummi ba ta ciki. Ai kuwa Abba da ya shiga ya fara duba ɗaki bayan ɗaki amma kuma bai ji alamun kowa ba. Me hakan yake nufi kenan? Ina kuma suka shiga? Fitowa yana tunanin hala suna sashin Hajiya ne, da haka yana fitowa ya wuce. Abdul kai tsaye ya shiga sashin Hajiya. Sallama ya shiga a falo ya samu Hajiya tana amsa sallamarsa ta haɗe rai. Ya iso ko da gaisuwarsa bata amsa ba haka yayi ta zama yana neman afuwa wajen Hajiya. Amma ko kula shi bata yi ba. Ai kuwa da ta gama zai takura ta kawai sai ta tashi ta fice masa ta koma ɗaki ta rufe ƙofa. Duk iya zamansa haka ya gaji zama bata fito ba. Ganin lokaci yana tafiya har isha'i gashi kuma bai yi magariba ba, ya sanya ya wuce ya shiga masallaci ya gabatar da sallolin da yake kansa. Ya daɗe yana addu'a cikin masallaci sannan ya fita zuwa sashin mahaifinsa domin ya ji dawowarsa. Shi kam ya yi sa'a ya amsa gaisuwarsa, bayan nan kuma bai sake kula shi ba har ya gaji da zamansa ya fita. Ya nemi twins suka gaya masa ya nemi twins su gaya masa inda mahaifiyarsu take amma suka ce ba su sani ba. Dama kuma ba su sani ɗin ba. Abdul kuwa ba su sake haɗuwa ba. Yana zaune cikin ɗaki dare ya tsala sosai gashi kuma bacci ya ƙaurace wa idanuwansa. Yana cikin tunane-tunane Hafiza ta faɗo masa cikin ransa. Ya ja tsaki, ita ce duk ta jawo masa wannan fitinar. Shi ya ma manta da ya bar ta a can. Da ya dawo da ita Najeriya ba zai ƙara kuma komawa da ita ba, sai dai ta zauna a nan domin ba zai tafi da annoba ba. Shi dai dan ma sakin aure babu kyau ne to da ya sake ta ya huta domin kwata-kwata bai san dalilin aurenta da ya yi ba, bai ga kuma amfaninta ba. Aurenta babu wani abu da ya ƙara masa, sai dai baƙin ciki da takaici. Danna waya ya tura mata text don yana buƙatar ganin ta ta dawo nan ɗin. Bai fi 5 minutes da tura message ɗin ba amsa ya shigo, ya yi mamakin da bata yi bacci a wannan lokacin ba. Kuɗi take buƙata. Tsaki ya ja sannan ya ce, "Jarababbiya." Transfer ɗin ya yi mata na kuɗi sannan ya kashe wayarsa. Rigar datti. Shigowa gida ya yi da sallama, innan wacce take madafi wato kicin tana fitowa. Sannan Amma ta faɗa tana kallon sa cikin tausayawa irin halin da yake ciki yanzu. Yawwa ya faɗa yana zama a kan kujera 'yar tsugunno da take tsakar gida. Waige-waige ya fara yana faɗin, "Ina Asma'u ta?"
Tana bacci, ai baka ji gidan yayi shiru ba ne? Inna ta faɗa tana ajiye masa ruwa cikin kwanon ɗan sha. Amsar ruwan yayi kafin ta ƙarasa ajiye shi a ƙasa ya buɗe, sai da ya sha sosai sannan ya ajiye. Ya hamdala yana faɗin na gode. Murmushi dai ta karɓi kwanon ta kai shi ma'ajiya ta ajiye shi, sannan ta dawo kusa da shi ta zauna. Hamma, ya jikin naka? Da sauƙi Maryam, yanzu ma kawai na ɗan gaji ne na dawo gida na huta. Ai kuwa dai gara ka ringa hutawa. Yawan fitar zai iya jawo wa lafiyarka wani abun. Bari na shiga daga ciki na yi bacci, idan an kira la'asar ki tashe ni kin ji? Gyaɗa kai kawai ta yi duk da ba ganinta yake yi ba, ta koma ta ci gaba da aikinta, shi kuma ya hau gado ya fara bacci. Da lokacin la'asar ɗin ma ya yi bata tashe shi ba ya farka. Ya ɗaura alwala ya fita, sai da ya zo zai fita ya ce Maryam ki tashi Asma'u daga baccin nan haka. Kada ta farka da fitina. To innan ta amsa, shi kuma bayan ya fita bai daɗe ba ya dawo. Ga dukkan alamu sallah kawai ya daga nan bai tsaya komai ba. Dubanta ya ce ki gama abin da za ki zuwa jimawa kaɗan za mu shiga wajen su Baffa. Na kwana biyu ban ga Abubakar ba. Ai na ma gama, bari na shiga wanka yanzu, idan na fito sai mu tafi. Na dai hane ki da yin wankan dab da la'asar ɗin nan amma kin ƙi ji. Ka yi haƙuri Hamma, aiki ne ya min dare, Innan ta faɗa tana mai ladabi gare shi. Wanka ta shiga ba da daɗe ba ta fito, tana fitowa ta shirya da saurinta sannan ta yi wa Asma'u wanka ta shirya ta. Suka fita domin nufar gidan Baffa. Sun daɗe a can gidan sosai, Abubakar yana kallon su. Ya zo da murna ya maƙale su, ai kuwa su ma sun nuna murnar su da ganin ɗan nasu. Hajja kuwa Innan sai kawar da kanta take yi domin ita ko a tarihi bata taɓa kallon rashin kunya irin ta Innan da mijinta ba. Yana ɗauke da yaron ya fice ya koma gidan Malam Buba. Ya daɗe a can sosai har sai da Innan ta shigo ta same shi. Suna fita tare suka koma gidan su Inna. Malam Bello ya shigo ya same su ya zauna suna taɗi, nan yake tambayar sa yaya jikin nasa. Ya shaida musu da sauƙi domin ya kwana biyu ma bai ji ciwon kan ba. To alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi da afuwa. Amin suka amsa. Sun so Abubakar ya bi su amma duk wannan maƙalewar da yake yi musu yana kallon sun tashi tafiya ya shige cikin gidan Malam Buba bai sake fitowa ba har suka tafi. Bayan sun yi sallar asubahi suka zauna domin cin tuwon dare. Bayan sun gama ta ɗebo ruwa ta zuba masa hankali a hankali ya wanke hannunsa sannan ya wanke bakinsa. Ya tashi Asma'u a hannunsa ya shige ɗaki. Sai ta gama shirya duk wani kayan da ta yi aiki da su sannan ta wuce zuwa ɗakin. Ta samu Asma'u ta yi bacci sai shi kaɗai. Yana jiran shigowarta. Sannu da hutawa ta faɗa tana zama kusa da shi. Murmushi ya sannan ya ce ke ce mai sannu, ai ke kika yi aikin. Ka kwanta ka ga dare ya yi kuma kana da buƙatar hutu ka ji. Hannunta ya kamo ya kawo ta jikinsa ya kwanta sannan ita ma ta kwanta a jikinsa. Maryam ya kira sunanta, na'am Hamma. Ta amsa tana jin yadda zuciyarsa take bugawa. Me yasa kike so na? Ta ji ya jefo mata tambaya. Sai da ta ɗan daɗe kafin nan ta ɗan ɗaga kanta tana kallon sa kamar yadda shi ma ita yake kallo. Murmushi ta sannan ta ce saboda kana da tsarkakakkiyar zuciya. Zuciyarka mai kyau ce ko kaɗan babu wani mummunan abu a cikinta. Wani irin sarawa kansa ya yi magana da ta yi tana masa yawo cikin kansa. Ya tabbata ba yanzu ne ya fara jin wannan maganar ba. Ya tabbata ba yanzu ne farkon jin wannan maganar ba. Amma maganar ta fara yi masa cikin kunne da wani irin sauti wanda ya san wannan sautin sani na haƙiƙa. A hankali ya fara ganin duhu yana gifta masa. Idanuwansa suka fara lumshewa. Wani irin abu ya shafe ƙwaƙwalwarsa. Shi kenan ya zama mutum-mutumi, gangar jikinsa tana jikin, amma ƙwaƙwalwarsa ba ta tare da shi. Inna wacce ta ji saukar numfashinsa ta ɗauka bacci sai ta sanya hannuwanta ta ƙanƙame shi a nan. Ita ma bacci ya ɗauke ta. Da asubahi Inna ta farka lokacin gari har ya fara haske, ta riga da ta san cewa idan asubahi ya shi ne yake fara tashi. Da ke ta saki jiki da hakan shi yasa ta kwanta har lokacin sallar asuba ta wuce. A hankali ta tashi ta miƙe tana kallonsa da mamaki. A hankali ta furta cewa Hamma, wani irin bacci muka yi haka? Yau ga shi har baccin ya kai mun makara sallar asuba. Duk wannan maganar da take yi bai matsa ba sai numfashi da yake ajiyewa a hankali a hankali. Hamma, Hamma, ta ɗan jijjiga shi shiru ya sai saukar numfashinsa da yake tashi. Hamma, wannan wani irin bacci ne haka? Jijjiga shi ta ƙara yi amma shiru. Yanzu abin ya fara bata tsoro domin duk baccin da yake yi sai dai bata kira sunansa ba zai tashi. Amma yanzu har jijjiga shi take yi ko alamun farkawa baya yi.
Jijjiga shi ta fara hawaye yana zuriya a kan fuskar ta fi 30 minutes tana tashinsa shiru. Hamma, don Allah ka tashi, idan wasa kake yi hakan ya fara ɗaga min hankali. Tana ta sambatu. A haka har Asma'u ta tashi, ita ma ta hau kan babanta tana bubbuga shi, domin dama Asma'u ko bacci yake idan ta tashi to shi ma ya tashi. Domin za ta yi ta tsalle a kansa har sai ya tashi. Innan ta tsaya tana kallon ko idan ɗiyarta ta hau kansa zai tashi, amma shiru. Hankalinta ya yi mummunan tashi. Gyalenta ta ɗauka ta fice daga gidan, ba ta bi ta kan ɗiyarta ba, ta bar ta a jikinsa tana ta yi masa surutu. Tana gudu haki take yi, amma ta ci gaba da gudun sai da ta kai gidan baffanta. Dawowarsa kenan daga sallar asubahi suka yi kicibis. Tana haki take kuka tana faɗin, "Baffa, Hamma Umar, Hamma Umar ya ƙi tashi a bacci." Ke tsaya ki yi min bayani. Wane irin ya ƙi tashi bacci? Baffa ya faɗa yana ƙoƙarin fahimtar ta. Baffa, tun ɗazu nake tashinsa daga bacci amma ya ƙi tashi. Ga shi kuma yana numfashi amma kuma ya ƙi farkawa. Subhanallahi, wannan wani irin al'amari ne? Ni ma ban sani ba Baffa. Wuce mu je gidan to. Baffa ya faɗa yana kallon innan wacce take rikice. Sauri sauri gudu gudu haka ta shige gaba, shi ma ya bi ta da sauri. Innan wacce tana ɗaki take jiyo maganar inna. Innan sama sama ta fito, amma kafin ta gama fitowa ba ta samu kowa a wajen ba. Amma tana hangen su domin ba su yi nisa sosai ba. Ba ta bi su ba, sai kawai ta koma ta ɗauko mayafi ta nufi gidan Malam Buba domin faɗa masa abin da ya faru. Ko zai bi su a baya. Suna isa Baffa ya shiga ɗaki ya yi iya ƙoƙarinsa ya tashe shi, amma kuma abin ya faskara. Ƙarar mashin ɗin Malam Buba a waje, fita ya masa bayani, suka shigo suka ɗauke shi. A tsakiyar mashin suka sanya shi, Malam Buba a gaba, Malam Bello a baya, suka nufi cikin garin Dukku. Ita kuwa Inna aka bar ta cikin tashin hankali, da ta ga zaman gidan ya ishe ta kawai sai ta ɗauki Asma'u ta kulle gidan ta nufi gidansu. Bayan ta isa Inna ta tambaye ta abin da ya faru, tana kuka take ba su labari. Sosai suka shiga rarrashinta. Har rana babu su Baffa babu labarinsu. Ai kuwa Innan banda aikin kuka ba abin da take yi, hatta abinci ta gagara ci. Kafin yamma kuwa har ta ɗan rame, sai amai kawai take yi kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Sosai su Innar ta suka shiga damuwa domin dama ba ta ci komai ba, ga kuma amai da ya sanya ta a gaba. Su kuwa su Baffa a can asibiti bincike sosai aka hau yi. Yayin da bincike ya nuna cewa yana shirin dawowa cikin hayyacinsa ne, amma kuma yana buƙatar manyan likitoci kusa da shi a lokacin da zai farfaɗo. Da haka aka yi admitting nasu zuwa asibitin cikin garin Gombe. Ba su ɗauki wani lokaci ba suka tari mota suka wuce can. Bayan sun je likitoci suka duba shi sannan aka kwantar da shi. Ba a san iya tsawon lokacin da zai ɗauka a wannan hali ba domin akwai masu ɗaukar sama da one month, akwai kuma wanda ba sa kaiwa haka. Sannan kuma za a buƙaci kuɗi mai yawa domin jinya ce mai tsayi sosai. Shi ne Malam Buba ya zauna, shi kuma Malam Bello ya dawo domin tanada musu duk wani abin da za su buƙata. Ai kuwa da ya dawo ko ruwa bai sha ba suka hau kansa suna tambayar yaya mai jiki. Cikin nutsuwa ya musu bayani duk wani abin da ya faru, jikinsu ya mugun sanyi. Innan ta ce wa baffanta akan ita ce za ta je ta yi jinyar mijinta. Baffa ya hana ta, ya ce tana da goyo, don haka ta zauna a gida, shi da Malam Buba za su na kwana bibbiyu a wajen. Kuka Innan ta sanya tana faɗin ita kam kada ya hana ta yin jinyar mijinta. Su ma matan gidan sun goyi bayanta domin sun ce ita ce take da haƙƙin jinyar mijinta. Baffa ya ce mata ta koma gida ta shirya domin zuwa gobe da safe za su wuce domin ana buƙatar kuɗin da za a siyi magani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.